Kamar dai yadda yake masaniya akan kowa, a ranar Juma'a gobe kenan, 2 ga watan Afrilun shekarar 2021, ake sa ran idan Allah ya so a rantsar da Bazoum Muhammad a matsayin shugaba na wannan ƙasa, biyo bayan da zai gaji shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou da zai barin karagar mulki na wannan ƙasa daga ranar gobe Juma'a. Hakan ya samu ka zagaya a cikin birnin Yamai domin gano mai idanunmu yadda ake gudanar da shirye-shirye wannan rantsuwa. Kuma bisa ga duka alamu birnin Yamai ya ɗauki harama na kyanza launi, musamman inda zaka ga tutoci na wannan ƙasa ne ke ta shawagi tun daga hilin jirgi zuwa fadar shugaban ƙasa, musamman ma inda za a gudanar da wannan rantsuwa a zauren shawara na Mahatma Gandhi da ke nan babban birnin Yamai. Yayin wata hira da muka yi da shi shugaban kwamitin shirye-shirye, musamman ma ɓangaren wayar da kai kan wannan rantsuwar da za a yi a ranar gobe, Adamu Imran Maiga, ya bayyana mana cewa bisa ga duka alamu komai ya zo ƙarshe, ranar kawai suke jira, wanda ya bayyana cewa tun daga hilin jirgi da ma ɓangaren masu gudanar da wasanni da ma kaɗe-kaɗe da kuma waɗanda za a jiwa ɓangaren Palais des Congrès, komi ya kammala, ranar kawai suke jira, wanda kuma yake fatan Allah mai kowa mai komi ya taimake su wannan bukukuwan a kammala su cikin ƙoshin lahiya. A halin yanzu dai wannan rantsuwa ta kama aiki, bisa ga dukkan alamu za a iya bayyana ta, wanda shine karo na farko kan cewa a jajibirin gudanar da rantsuwar sababben shugaban ƙasa an tsaurara matakan tsaro a cikin birnin Yamai, duba da wato wannan ƙasa na cikin zama na ɗarɗar biyo bayan yunkurin juyin mulki da wasu suka yunkurin yi a daren Talata zuwa wahiyar sahiyar Laraba, wanda ma ko bayan yunkurin juyin mulki 'yan adawa daga nasu waje na ci gaba da kiran magoya bayan su da su fito domin gudanar da zanga-zanga ta ba iyaka har sai inda haƙarsu ta cimma ruwa, wanda har kullum abin da suke faɗa shine ba su yarda ba da sakamakon da kotun kundin tsarin mulki ta ba da na cewa Bazoum Muhammad shine lashe wannan zaɓe, yayin da 'yan adawar suka niƙi garin tare a radu daka na kome za ta kaya na cewa Bazoum ba zai kasance shugaban wannan ƙasa ba, amma fa idan za su iya.